Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi wa laƙabi da suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da masu gidajen dambe. Su ne kan gaba waɗanda muke tattaunawa da su, sannan muke tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci waɗanda duniya take yi da su. Sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, muke tattaunawa da matasan 'yan dambe. Sannan muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, ma'ana supporter kenan, na ɓangaren kudu, ɓangaren gurma da ɓangaren arewa Jamus, da ma waɗanda ba su da ɓangare. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alkhairin da yake cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, aka san haka Allah ya kare mu. Har ila yau muna dai cikin garin Ogere, amma kafin in je cikin shiri gadan-gadan, makallata damben Ogere, bari in yi muku albishir da wannan, wanda shi ainihin mai gidan damben Ogere ya sanar da wannan. Ina jin duk makallaci dambe ko kuma makallaci ƙwallo ya san wannan. Wannan abu ne wanda yake rago ba shi riƙa shi, ba yanda za a yi rago ya same shi. In dai kaga wannan, to kaga ɗan dambe ya riƙa wannan, to ba rago ba ne. Duk da abun rabo ne, amma dai da kaga ɗan dambe ko ɗan ƙwallo ya riƙa wannan, to ba rago ba ne. To, ciyaman ɗan malikin Argungu na garin Ogere, a yau wannan rana ta yi daidai da 19, in dai ban manta ba, 19 ga watan 11 shekara ta 2025. Ciyaman ɗan malikin Argungu zai soma wasan damben kofi a cikin gidan shi na nan garin Ogere. A wasan ya haɗa zaratan 'yan wasa wanda yake to gani dai ya kori shi. Idan ka gani a YouTube ko ka gani a TikTok ko kuma ka samu lokaci ka je ka ganin ma idonka. Wannan wasa za a fara shi wannan ranar ta Laraba, wadda ta yi daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2025. Wannan wasan za a fara shi misalin ƙarfe 5 zuwa sai wada hali ya yi. Har ila yau dai sarkin dambe Garkuwan Cindo yana cikin gidan wasan. Sannan Ali Kanan Bello shi ma yana cikin gidan wasan. Su sarkin Ali Kanan Bello zai ci wannan kofin ko kuma a'a, sarki Garkuwan Cindo zai ci wannan kofin? To Allah masani, Allah ya bar mu kansa sani. Idan kuma daga cikinsu Allah bai ba kowa ba, to kila ya ba na ƙasa gare su. Sun yi wasa, wasa ɗaya ɗaya, wasa biyu. Wasan su biyu da suka yi a cikin garin Ogere, kowane ya zo da kisa. Ba a yi duro ba. A cikin mabiyana waɗanda suke bibiya ta a wannan tashar YouTube tamu, wasu suna ta cewa ƙarya ne, kai kana ɗora tsofan dambe, dambe wannan tsofan dambe ne yake ɗorawa, ko kuma a'a, kisa ne na farko da ya yi shine ka zo ka ƙara ɗorawa kuma ka ce ya ƙara kashe shi. Ba haka ba ne, ni ba ni wannan. Idan dai ka ga na ɗora bidiyo, to sabo ne. Ba na ɗora bidiyo yau kuma in sati ya dawo ko wata ya dawo ko shekara ta dawo in ƙara ɗora shi, ba ni wannan. Wasa ne, wasa ne an kai wanda yake kuma ya zo da wannan. Saboda abun da nake nufi da wannan wasan da aka riga aka yi shi na farko, an yi shi ba damben kuɗi ba ne. Dambe na biyu da aka koma za a yi shine damben kuɗi. Dama shine zo da wannan muhawara, mutane suke ta cewa tsohon wasa ne, wa ya mutu wa ya tashi. Mutane dai a comment dai mutane suna ta faɗin ra'ayin kansu. To iyawan mutane sai Allah. Lokacin da za a yin wasan, bayan sun zo cikin filin wasa aka nemi baza. Baza ita ce shaidar cewa wannan dambe na kuɗi ne ko kuma ba na kuɗi ba ne. Aka neme ta aka rasa. Sannan a ƙa'idar wasan kuɗi ana sa baza.
In dai ka ga ba a sa ba, sai in babu ta. Aka nemi ba za aka rasa, sai suka ci gaba da yi haka, kuma Allah ya ba da kisa. To kasancewar kayan da Garkuwan Cindo ya sa a damben su na farko su ya sa a dambe ne na biyu. Kayan da Sarki Ali Kanan Bello ya sa a damben shi na farko su ya sa a na biyu. Amma akwai inda shi mai kallo zai iya bambancewa ya gane cewa wannan damben da na ɗaya da na biyu ba ɗaya ba ne. Hula ce bambanci. Damben su na farko wanda ba damben kuɗi ba ne, Ali Kanan Bello yana da hulan saƙi a kansa. Amma damben su na biyu, Ali Kanan Bello bai da hulan saƙi a kansa. Amma in ban da hulan saƙi, duk kayan su ba wani kaya wanda mutum ya canza. Dambe ne na ₦100,000 shine aka yi na baya-bayan nan, inda shi Garkuwan Cindo ya faɗi hannun Ali Kanan Bello. Faɗuwan nasu, in har ba ka zura ido sosai ba, ba ka iya bambanta cewa wannan damben da na farko da wanda an kai daga baya akwai bambanci, in ba ka zura ido sosai ba, ko wurin faɗuwansu haka yake. To wurin faɗuwansu, lokacin da shi Ali ya samu nasara ya bige Garkuwa a damben farko, Garkuwa yana faɗuwa ya zabura ya taso, an kai mai ceto, ya zo ya tura Ali. Shine na farko kenan. Wasansu kuma na biyu, da Garkuwa ya faɗi, bai je tura Ali ba, sai ya tsaye, sai mamaki ya ishe shi. Mamaki ya ishe shi kawai, yana kallon ɗaurin da ya yi ga hannun shi dai da sauran abubuwa yanda dambe ya kasance. Kwana guda ne ya aya tsakaninsu kisoshin. Kwana ɗaya aka tsallake ga wannan damben nasu biyu da aka yi. To amma mutane suna da cewa kai ƙarya ne, ba shi ba ne, waye mutu ya tashi. Ba haka ba ne, ku yi haƙuri. Ba ni ɗora dambe yau in ɗora gobe da sauransu. Wannan ma doka ce a YouTube. Doka ce ka ɗora abu yau kuma gobe ka koma ɗora shi gaskiya. Duk da sani yawa gare, ba mamaki akwai yanda sani na bai kai ba. Amma dai in har dai yanda nake tunani, ina sa ran dai YouTube doka ne gare su, ka sa abu yau, gobe ka ƙara sa shi. Ko kuma wanda ka sa yau wani ya je ya sa shi, duka dai doka ne. Da fatan an fahimce ni. To wannan wasan da za a fara shi, in Allah ya so ya yarda, tsakanin Jamus Gurmaɗa Kudu. Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ba mai rabo sa'a. Wanda ba da rabo kuma ya ɗauki dangana a wannan wasan da za a buga a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ɓangaren kudu ina jin akwai shahararrun 'yan dambe, akwai Gurgun Bahagon Bala. Gurgun Bahagon Bala, in Allah ya so, in dai ganin Garkuwan Cindo ne ko kuma ganin Ali Kanan Bello, ba zai fidda ransa a wannan kofin ba. Akwai Mai Ƙarfin Taye, Mai Ƙarfin Taye ko da ƙarfin tuwo, in Allah ba ya sa'a, yana cewa sai ya kawo wannan kofin. Sai ya kawo ɓangaren kudu shi. Ɓangaren arewa Jamus akwai Ali Kanan Bello, su Autan Basiru duk suna nan. Sannan Autan Basiru a jamawan duniya baki ɗaya, Autan Basiru na ɓangaren Jamus, na ɓangaren arewa Jamus wanda ka buga ɓangaren Jamus dambe, yana gayyatar ku ajansa wannan Lahadi mai zuwa. Lahadi wadda ta yi daidai da Laraba muna Alhamis muna 20, Juma'a 21, Asabar 22, 23 ga wannan wata, shekara ta 2025. Autan Basiru yana gayyatar ku ajansa ana cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. To uwa uba mun hukuma ɓangaren Gurma da sarkin dambe Garkuwan Cindo yana sa ransa a wannan kofin. Aljanin Kawoji, Bahagon Umaru, kai ko aljanin Dila yana isa ransa a wannan kofin. Saboda abun rabo ne, abun sa'a ne, sai wanda Allah ya ba. Wannan wasan ku biyo mu an jima, misalin ƙarfe 6 ko kuma ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na yamma, za ku ga yadda wasan ya fara tafiya. Duk da ban ji ta bakin mai gidan damben ba, amma ina sa ran in Allah ya so ranar Lahadi, wannan Lahadi, wannan Sunday mai zuwa 23, a ranar za a buga wannan final.
Na wannan kofin ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. To ba ma iya kofin bane kaɗai, ina jin akwai kuɗi. Akwai kuɗi, sai dai mai gidan damben bai min ƙarin haske akan kuɗin da ya saba, bai min bayani akan kuɗin da ya saba, amma na san Allah su ina sa ran akwai kuɗi kamar na ji a bakin shi. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Mu haɗu da ku misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8.